Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amin tuna nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahako ba dan iyawa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Karo dubu na salati da bai gida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Hasken Alkur'ani, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3 a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, mukan bi surori da suka zo a cikin Alkur'ani domin tattaunawa akan ma'anonin waɗannan surori da kuma abin da suka kunsa na darussa da fa'idodi. Kuma mun ɗauki wasu surori da suka zo a ƙarshe-ƙarshen Alkur'ani waɗanda suke gajejjeru, waɗanda galibin mutane sun haddace waɗannan surori. Don haka zai yi kyau a ce an haɗa tsakanin haddace surorin da kuma sanin ma'anansu. Kamar yadda muka saba, a tare da ni a cikin wannan shiri akwai wasu malamai guda biyu waɗanda suka saba bayyana a cikin wannan shiri ko da yaushe. Su ne Malam Abdulmajid Muhammad Umar da kuma Malam Musa Suleiman. Malamai, ina sake muku maraba da shigowa zauren wannan shiri na mai albarka.
Ya masha Allah, barkanmu da sake haɗuwa.
Na'am. To a jiya dai mun tsaya a ƙarshen Suratul Ghashiya, don haka a yau kai tsaye za mu shiga surar da take bin Suratul Ghashiya a jerin surorin Alkur'ani, ita ce Suratul Fajr. Da haka wannan ita ce surar da za mu tattauna a kanta a wannan shiri namu. Kamar yadda muka saba, wannan sura ta Suratul Fajr sura ce makkiya, ɗaya daga cikin surori da suka sauka a garin Makka a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban jigon wannan sura shine tana mai da hankali ne akan bayanin girman ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ainihin bayani akan halayya ta ɗan adam, domin Allah ta'ala shine wanda ya fi kowa sanin halin ɗan adam. Don haka a cikin wannan sura Allah ta'ala ya mana bayanin irin halayya ta ɗan adam. Sannan kuma a ƙarshe Allah ta'ala ya mana ishara zuwa ga irin yadda ya halakar da al'ummu da suka yi girman kai, suka bijire masa, suka bijire ma annabawa da manzanni da ya aiko musu. Wannan a taƙaice shine a babban makasudi ko kuma jigon da wannan sura ta tattauna a kai. Kai tsaye yanzu za mu shiga cikin bayani akan wannan sura don jin ma'anonin ayoyinta a dunkule. Malam Musa, bari mu fara da kai. Faɗin Allah subhanahu wata'ala, wal fajri wa layalin ashir.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda Malam Ahmad ya riga ya yi gabatarwa akan wannan sura mai girma mai daraja, Suratul Fajr, lallai akwai ababen lura a cikinta, akwai ƙudura Allah sosai a ciki, wanda a ciki bi iznillahi ta'ala za mu ga haka. Da farko, idan muka lura da wannan sura kai tsaye, za mu ga cewa tana da alaƙa da surar da ta gabace ta, wacce ita ce Suratul Ghashiya, ta ɓangaren cewa a Suratul Ghashiya farkonta Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani akan wasu fuskoki irin na 'yan wuta waɗanda suke ƙasƙantattu kuma sun yi asara. Mun ji irin wato narko da azaba da za su fuskanta ranar gobe kiyama. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kawo mana wasu ƙisoshi na irin waɗannan 'yan wutan da suka yi ɗagawa, suka yi fasadi a ban ƙasa a cikin wannan sura ta Suratul Fajr, don mu ga alamar ire-irensu. Su ne irin su Adawa da Samudawa da dai sauransu. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Ghashiya ya kawo mana labari na 'yan aljanna.
Waɗanda yake masu annuri, masu karsashi, wadda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su aljanna maɗaukakiya. To a ƙarshen wannan sura kuma sai ya kawo mana labarin misalan ire-irensu, yake cewa su ne ma'abota rai wato mai nutsuwa, mai imani. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan ya zama kaman wato wani ƙarin bayani ne da ƙarin haske da kuma misali akan irin abubuwan da aka dunkule a can gurin don mutum ya iya fahimtar ire-iren waɗannan mutane. Allah ya sa mu dace. To a wannan sura a taƙaice a farkon ta Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fara da wani uslubi wanda yake shine uslubi na rantsuwa. Allah Maɗaukakin Sarki haka yake caccanja al'amura saboda ya jawo hankalinmu mu nutsu kuma mu lura akan abubuwan da zai ba mu bayani. Sai fara rantsewa da alfajir. Shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana da dama ya rantse da halittun shi, kuma akwai hikima cikin irin waɗannan rantsuwa ɗin. Yakan zama yana da alaƙa da irin fa'ida da wannan abu da aka rantse da shi yake gare mu, saboda mu lura da wannan fa'ida ɗin, mu san girman Allah, sannan kuma mu ji menene ake so a ba mu na umarni a cikin wato abin da zai zo bayan wannan rantsuwa ɗin.
Na'am.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara rantsewa da alfajir. Alfajir dai kamar yadda muka sani lokaci ne wanda yake ƙarshen dare, wanda kuma akwai abubuwa na wato lura sosai a wannan lokaci. Muna ibada, sallah ta asubahi da alfajir muke yin ta, wanda manzo sallah sallam ma yake muna bayani akan cewa in mutum ya same ta a cikin jam'i kamar ya raya dare ga baki ɗaya ne. Gashi za mu yi sallah raka'atan alfajir, wanda manzo sallah sallam yake cewa yana yafi abin da yake cikin duniya ga baki ɗaya, duniya da abin da yake ciki yafi wato ladan da mutum zai samu yafi alkhairi akan duk wani abu da kake tunani zaka samu a wannan duniya.
Na'am.
Sannan kuma wani lokaci ne wanda yake na musamman, aka ce alfijir ya keto, za a ga cewa akwai wani ni'ima, wani sanyi wanda yake duk wanda yake halarta wannan lokaci duk yana fahimta. Duk za mu ga cewa akwai ababen lura.
Ƙwarai, za ka je akwai wata irin natsuwa a wannan lokacin.
Na'am,
Shi yasa galibi za ga a masana abin da ya shafi kaman ɗabi'a ta ɗan adam suke cewa lokaci ne mai kyau na karatu, musamman kaman ɗalibi da yake hadda, lokaci ne da ƙwaƙwalwa take kasancewa a natse ƙwarai da gaske.
masha Allah sosai. Ƙwarai take zama a buɗe sosai, masha Allah, ƙwarai kuwa.
Na'am.
To wannan yana daga cikin fa'idoji na wannan lokaci, wanda abubuwan suna da yawa da suke da alaƙa da wannan lokaci ɗin.
Mm.
Sannan Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya rantse da alfajir ɗin nan yake cewa walayalin ashir.
Mm.
Bayan nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya rantse da wasu darare guda 10. Za mu ga cewa alfajir an kawo shi da ma'arifa, ma'ana a ƙa'idar Larabci sanannen abu kenan. To wani yana iya cewa ai tun da wannan an kawo shi ba da ma'arifa ba kenan ba a ma san ko menene ba.
Mm.
Ai akwai manufar da ta sa haka.
Mm.
Manufar ita ce don a nuna irin girman waɗannan darare. Don wasu lokutan aka zo da tsari iri ɗaya sai aka bambance, to yakan fito da darajar abu ne. To wannan darare da aka kawo su walayalin ashir, to wannan yana yawwa ya zo na kira, ma'ana litta'azim ne, kamar ana girmama al'amarin waɗannan darare.
Mm. Ma'ana daidai inda Allah ya ce wa layalin ashir, eh, kaga sai zo na kira. Mm. Mm.
Malamai suka yi maganganu a kai, wasu su ce goman ƙarshe na watan Ramadan, wasu su ce wato goman farko na cikin watan Muharram.
Na'am.
Amma dai magana dai mafi rinjaye wanda malamai suka tafi a kai ita ce wato waɗannan darare ana nufin darare goman farko na cikin watan Zulhijja kenan, watan aikin haji, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake faɗin cewa wato babu waɗansu darare waɗanda yake aikin alkhairi ya fi soyuwa ga Allah a cikinsu fiye da waɗannan darare.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Ma'ana wato dararen nan da suke farkon wato watan Zulhijja tun daga farko har zuwa 10 ga wata, wanda mun san cewa an kwaɗaitar akan a yawaita aikin alkhairi da tawalu'u da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah domin neman ɗaukaka.
Ƙwarai.
Kuma a cikin waɗannan darare ne akwai Arafa, wanda mun san irin falala da ke ciki da irin lada da ake samu.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Falala da daraja ta ranar Arfa, ƙwarai.
Yawwa, masha Allah. Ga irin su wato idin layya da ake wato masu aikin haji za su je su yi aikin haji, sannan ai ibadan nan ta yanka da dai sauran abubuwa.
Ƙwarai sosai. Ƙwarai sosai. Ga sunna ta yawan kabarbari da ake so a yi a cikin waɗannan kwanaki.
Yawwa, sosai sosai kuwa.
Wato shi yasa Malam Musa a cikin hadithin ai manzon sallam a ƙarshen shi ya nuna cewa babu wani mutum da zai zo da irin ladan da wanda ya yi ainihin wato lizimci ibada a cikin waɗannan kwanaki.
Ƙarshen shi a ciki
Har sahabbai suke cewa har jihadi ya Rasulallah, duk da irin girman jihadi manzon sallam yake cewa har jihadi, sai dai mutumin da ya fita da dukiyar shi da ran shi bai dawo da komai daga ciki ba.
sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa. Ya fita da dukiya da ran shi bai dawo da komai ba sosai. Kaga wannan yana ƙara nuna mana girma na wannan lokaci, wala yalin ashir.
Ƙwarai, ƙara nuna matsayin da wannan kwanaki ƙwarai.
Sannan sai yake cewa wa shaf'i wal watr.
Mm.
Wa shaf'i wal watr, Duk abin da yake wato mara da kuma abin da yake ɗaiɗaya, abin da yake bibiyu da abin da yake ɗaiɗaya.
Mm.
A jumlace dukkan wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta wanda idan ka gan shi za ka gan shi a ɗabi'a shi bibbiyu ne, to Allah yana rantsuwa da shi saboda yana nuna ƙudura da ikon Allah.
Na'am.
Haka dukkan abin da yake ɗaiɗaya ne, to Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da shi saboda mu fahimci muhimmancin shi. Shi ya sa ma wato da yake wannan aya ta zo a buɗe, malaman tafsiri da magabata da suke magana sun yi maganganu masu yawa akan shin menene ake nufi da ashaf wal watr ɗin nan.
Mm.
Wasu zaka ga sun ce maka ai ana nufin wato ranar wato Arafa shine wutiri kenan, tunda kaga ranar 9 ga wata ne.
Mm.
Sannan wasu za su zo su ce maka ana nufi ran 10 ga wata, ranar da ake yanka, tunda shi ana gani adadin shi guda 10 ne, ai shine kaman wato shafa'in.
Mm. Shafa'i. Shafa'i. Mm.
Wasu kuma suka zo suka juya suka ce a'a, ai wato shafa'in shine ranar 10 ga wata, suka lura da abin da ya shafi daren. Wuturin kuma suka ce shine ran 9 ga wata.
Mm.
Maganganu dai iri-iri. Sannan daga cikin maganganu da ake yi, kaga Allah Maɗaukakin Sarki shi ma wuturi ne tunda shi kaɗai yake.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Inna Allaha witrun yuhibbul witr, ko ba haka ba?
Witrun yuhibbul witr. Ƙwarai.
Sannan duka halittu zaka ga biyu ne, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun.
Zawjayn la'allakum tadhakkarun.
Maganganu dai masu yawa da malamai suka yi, wanda yake da ƙarshe dai abin da za a iya tafiya a kan shi a taƙaice a irin wannan wato lokaci da muke da shi shine wato duk abin da zai iya shiga cikin shafa'i bibbiyu bibbiyu ne zai shiga cikin wannan aya, sannan duk abin da zai iya shiga cikin wuturi zai iya shiga cikin wannan aya.
Mm.
Kuma
Na'am, sai ya zama kenan su waɗancan bayanai da malamai suka yi kamar misalai ne kenan suka bayar akan waɗannan abubuwan.
yawa misalai ƙwarai kuwa sosai.
Na'am.
Dama daga cikin ka'ida ba cin karo da juna.
Sai ya zama ba cin karo tsakani. Ƙwarai.
Dama daga cikin ka'ida na tafsiri da kuma wato maganganun magabata zaka ga cewa in dai ya kasance aya ko kalma za ta iya ɗaukan ma'anoni da yawa, to akan iya ɗora ta a kai, sai ya kasance an ba da misali ba ana nufi shi kaɗai ba ne, ma'ana zai iya shiga ciki, sai dai idan ana da wani dalili da zai fitar da wannan to sai a fitar da shi.
Ƙwarai. Na'am. Mm. Ƙwarai, ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
Amma dai a taƙaice misalan da ake bayarwa duka zaka ga duk suna shiga cikin irin wannan.
Na'am.
To amma wani abun lura da ya kamata a ce mun lura da shi sosai shine abin da ya shafi wato wutirin nan.
Mm.
Mun ji abin da ya shafi girman Allah Maɗaukakin Sarki a matsayin shi na shi kaɗai, sannan kuma mun ji abin da ya shafi ita kanta wannan sallah ta wuturi, wanda yake duk lokacin da muka ji wannan aya za mu tuno da ita, tunda yana daga cikin fa'ida da muke ɗauka daga ayoyin Alkur'ani, ma'ana mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan.
Mm.
Har manzo sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen wancan hadisi da na faɗi yake cewa fa autiru ya ahlal qur'an, ya ma'abuta qur'ani, lallai ku lura da abin da ya shafi wuturi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da sahabban shi irin su Abu Huraira akan muhimmancin riƙe wasu abubuwa.
Ƙwarai.
Daga ciki akwai azumin kwana 3 da sallar da ake yin ta da idan hantsi ya ɗan ɗaga, walha kenan, da kuma abin da ya shafi wuturi ɗin kenan.
Mm. Shalawalaha kenan. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
Wa shaf'i wal watr, sai yake cewa wal layli idha yasr.
Ƙwarai. Mm.
Wani abu kuma da Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da shi a nan shine dare yayin da yake tafiya ko ake tafiya a cikin shi.
Mm.
Lallai abin da ya shafi dare, a ce gashi rana ta faɗi, dare ya shigo farkon shi, ya zo yana tafiya, a zo a yi bacci a tashi, akwai abun lura a ciki.
Mm. Na'am.
Mutane sun yi abubuwansu na kasuwanci da shagulgula da sauransu, amma da ƙarshe Allah ya sanya dare ya lulluɓe su saboda su samu nutsuwa a ciki.
Mm.
Sannan a cikin shi za su zo kuma su yi ibada wacce yake mai daraja.
Na'am.
Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, da dai sauran abubuwa da irin wannan, wanda kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ma yana cewa afdalu salati ba'da maktuba salatun fi jawfil layl.
Gaskiya ne.
Mafi alkhairin sallah bayan salloli na farilla, za a ga cewa akwai sallar da ake yin ta da cikin dare. Shi kanshi ma caccanjawan wato dare da ranan wato aya ce.
Ƙwarai.
Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga rana kaga dare, wannan aya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo domin ya gane, ya sani, ya riga ya sani, amma ya kasance ya kama mutum da hujja, ya gano wane ne zai yi tunani ko kuma ya gode wa Allah ya mushi ibada yadda ya kamata.
Ƙwarai. Mm. Na'am.
Saboda haka dare yana da ayoyi masu yawa a ciki sosai.
Ƙwarai.
Wannan kaɗan daga ciki ne, da kuma wasu ibada da ya kamata a ce an lura da su saboda muhimmancin shi wannan lokaci ɗin. Wallaili idha yasir, sai yake cewa wallaili idha yasir hal fi dhalika qasamul lidhi hijr.
Na'am. Mm. Qasamul lidhi hijr.
To bayan ya gama karanto mana ko kuma ya ambato mana waɗannan muhimman abubuwa da muke amfana da su a kodayaushe masu girman wato fa'ida gare mu, sai yake cewa shin a cikin waɗannan abubuwan da aka rantse da su akwai Abun lura ga mai hankali?
Mm.
Wannan rantsuwar da aka yi akwai abun lura ga mai hankali? Kaga kenan wato yana tabbatarwa ne, yana takariri ne cewa lallai ya kamata mai hankali a ce ya lura da waɗannan rantsuwa da aka yi.
Gaskiya ne, istifham taqriri. Na'am.
Kuma dama haka Allah maɗaukin sarki yake so.
Na'am.
Ko misalai da yake kawo cikin Alkur'ani zai ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wani guri ya ce wa ma ya'qiluha illa al-alimun, ma'ana masana masu tunani su ne suke gane misalan can.
Illa al-alimun, ƙwarai.
To irin waɗannan rantsuwan ba haka kurun ba ne ake ambatan su.
Sosai. Ƙwarai.
Idan ka iya gano abubuwan da suke ciki na sirri da fa'idoji da girman ikon Allah a ciki, to sai kai tunani, ka bi abin da Allah Maɗaukakin sarki zai ce.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai.
To wannan ne kawo shimfiɗa akan abubuwan da za su zo a cikin ayoyin gaba, saboda a san muhimmancin abin da Allah, kamar Allah ya yi shimfiɗa ne.
Na'am. Eh, na'am. To alhamdulillah. Muhimmancin abin da za a ambata, ƙwarai da gaske.
To shi kuma amsar rantsuwar kusan an goge shi, ba ambace shi ba, wato kaddara shi ake yi, kamar ana iya kaddara shi da cewa lallai sai na halaka azzalumai waɗanda suka saba wa umarnina ko suka saba wa dokokina.
Eh, ba a ambace shi ba, na'am.
To shine misalan da za su zo mana a cikin ayoyi na gaba insha Allah.
Za mu ji a nan gaba. Eh, alhamdulillah. Kuma lallai ai ko ba komai, Malam Musa, a ce Allah subhanahu ta'ala da kanshi ya rantse.
Haka.
Kai ka san wani al'amari ba maganan wasa, ba ƙaramin abu ba ne, tunda Allah ta'ala baya buƙatar ya rantse.
Babba ne. Sosai.
To amma kuma sai ya rantse din.
Ya haɗa da rantsuwa.
To kaga wannan abu ne da ya kamata a ce ya ja hankalin duk wani mai tunani kuma mai hangen nesa. Allah ta'ala ya samu dace.
Kwarai da gaske.
A to bari mu dawo gare kamar Abdulmajid.
Amin ya rab.
Mu ji wato bayan Allah ta'ala ya yi shimfiɗa da wannan rantsuwa da waɗannan ababen halitta nashi masu girma waɗanda akwai abin lura a cikinsu, sai Allah ta'ala ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Sai ya shiga cikin kuma wani bayani da shi ma ya kamata a ce an yi tunani a kai, an ɗauki izina a ciki. Mu ji menene sharhi da ƙarin bayani akan waɗannan ayoyi.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda bayanai suka gabata, Allah ya saka Malam Musa da alkhairi, wato ya fito da abubuwa muhimmai waɗanda suka zama kamar shimfiɗa ga waɗannan ayoyi da za mu karanta a yanzu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Wato Allah subhanahu wata'ala yana yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya na jawo hankali, na ya natsi ya kalla, saboda wannan bayanin da Allah subhanahu wata'ala zai yi ya ƙunsa ma'anoni da dama. Daga ciki akwai shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya natsu akan cewa kamar yadda ya shiga damuwa, ya shiga cikin buƙatu na taimako daga Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai taimake shi kamar yadda ya taimaki annabawan da suka gabata, waɗanda an faɗi al'umminsu a yanzu.
Na'am.
Daga cikin fa'idoji manya shine ku mutanen Makka da kuke bijire ma annabin nan naku, kar ku yi tsammanin cewa taurin kanku da tsagerancinku da sauransu wato zai iya hana Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki hukunci tsatsaura a kanku. Idan ba ku sani ba, ko za ku gagara Allah, to in ba ku sani ba ku sani cewa akwai adawa, kuma adawan nan suna da wasu sifofi da yawa wanda ku ba ku da shi, wanda ya kamata a ce in gagara ne su ne za su gagara Allah.
Ko kuma za ku gagara Allah.
To amma tun da su hakan bai yi gare su ba, to kuma ba ku sani hakan ba zai yi ba. Sai fa'ida ta uku muhimmiya shine da ni da kai da sauran mutane mu sani cewa waɗancan adawan da mutanen Makka da kuma annabi dukansu misalai ne ga mutane waɗanda suka fanɗare da kuma mutane wanda suka bi Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake cewa annabi, baka ga yanda Ubangijinka yayi da adawa ba?
Sosai.
Wasu adawan kenan? Sai Allah subhanahu wataala yake ƙara bayani a kansu. Irama zatil imad, su adawan nan waɗanda suke wato al'umman Irama ko kuma wanda suke garin Irama. Malaman tafsiri sun ce ko Irama ya zama suna ko kuma ya zama sunan gari ko ya zama sunan ɗaya daga cikin mahaifansu ko kakanninsu ko wani makamancin haka, yawwa, ko kuma ya zama gari.
Kakanninsu, na'am.
Shi yasa ya zo a cikin wata riwaya, duk da take ba a karanta Qur'ani da ita, sun karanta shi wato da idafa. Ibn Mas'ud yana karanta shi da bi'adi Irama, wato adawa wanda suke garin Irama ko kuma adawa ma'abotan wane wanda ake kira Irama.
Na'am. Ma'ana alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adi irama.
Yawwa, yawwa, adi
Irama, na'am.
Eh, sai ya hada.
Irama, yawwa.
Na'am.
So kaga fa'idan haka shine adawan suna da dama, suna da yawa, ba kabila ɗaya ba ne. Akwai adanil ula wanda su ne waɗannan, su ne adi Irama. Akwai kuma adanil thaniya, kamar yadda malamai suke kawowa, suka ce babu shakka tunda Allah ya togace, To akwai wasu adawan wanda ba waɗannan ba.
Ba waɗannan ba na.
So amma su waɗannan adawan wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wannan hukunci, suna da wasu sifofi da suka yi na laifuka, kuma akwai wasu abubuwa da ke da alaƙa da su na ɗaukan izina. Daga ciki sun kasance ma'abota turaku manya, ma'abota ginshiƙai da manya-manyan gina ne. Wato gine-gine manya-manya suke da shi, wanda idan ana tunanin watan wata rana gini ya maka amfani dangane da azaban Allah subhanahu wata'ala ko ya kare ka, to ka sani cewa ba a taɓa yin gini irin na adawa ba. Ba a taɓa samun wato mutane wanda suke da technology mai ƙarfi da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta su da ƙarfi na halitta kamar adawa ba. Zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Wannan ayan tana nuna cewa su adawan da abin da suka mallaka na gine-gine, wato ba a taɓa yin wani abu a makamacin nashi ba a irin nasu a cikin tarihin al'umma ko a tarihin ɗan adam ba.
Irin shi ba.
Wato wannan akwai abin lura mai yawa a ciki. Na farko, mutum zai yi mamaki ƙwarai da gaske lura da cewa abin da ya shafi ci gaba na zamani da abin da ya shafi gine-gine kullum gaba ake yi ba baya ba.
Ƙwarai.
To amma kuma a zo a kira adawa a ce sun yi abin da ba a yi shi a yanzu ba.
Sosai. A yanzu ba.
So kaga wannan wato abin mamaki ne, abin lura ne.
Ƙwarai.
To tun daga halitta, kamar yadda ake bayani, halittansu ya saba ma halittanmu.
Ƙwarai.
Suna da ƙarfi. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum.
Ƙwarai.
Abin da muka ba su na ƙarfi da iko da iyawa da ƙwaƙwalwa ba mu ba ku shi ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Saboda haka su mutane ne wato na daban waɗanda ake Allah subhanahu wata'ala ya yi musu halitta ta daban, kuma suka bijire ma Allah, kuma Allah ya buga misali da su.
Ƙwarai.
So wannan wa'azi ne ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa da 'yan bayansu, su kiyaye Allah subhanahu wata'ala akan cewa ba za su taɓa kubuce ma azaban Allah subhanahu wata'ala ba.
Na'am.
Su ne irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad.
في البلاد. نعم.
Misali na biyu su ne misali na mutanen Annabi Salih, su ne kuma su ne Samudawa.
صالح. Samudawa. Na'am.
Samudawa duk da a baki za ka ji Bahaushe ya ce maka ai wani ba
Ba samude
Ai wannan ba samude
samuda mutum ne.
ne ƙwarai.
ne.
Yau wato amma ba samude ba su ba ne manyan.
Eh, su ne adawa.
Wanda suka fi girma da nassin Qur'ani su ne adawa, su ne allati lam yukhlaq mithluha fil bilad.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya kaga mutanen mu galibi ana so a buga misali na wani mutum mai
Ana faɗi sosai da ƙaton mutum mai ban tsoro.
Yauwa a ce ba samuda mutum.
ƙarfi ko mai girman jiki sai a ce kai wani ai ba samude ne. Kaga wannan.
Yauwa su kuma Samudawa ba a ƙarfi suka shahara ba, sun wato shahara ne ta fuskan ƙira da kuma dabaru na yanka dutse da yin gida a fitar da ɗaki da sauransu. Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara mun tafi wuraren da ake ce ma diyari Thamud.
Samud ƙwarai, can guraren Ola
Ina
Yankin
kenan.
tsammanin shi ma Musa yau
Ula kenan.
Eh, Ola.
wato wuri ne wanda idan ka je a yanzu inda ake cewa Samudawa sun rayu, za a ga gari ne gaba ɗayan shi duwatsu. Akwai duwatsu masu kama da mare-mari, akwai kuma duwatsu manya-manya sosai.
Sosai.
To kuma a cikin wannan duwatsun za ka ga yanda suke yanka dutse domin su yi ɗaki, har da irin su uwar ɗaka da falo da
Ƙwarai.
Komai.
mene komi akwai.
Wato dai wani fanni na architecture dai da ake da shi a wannan zamanin.
Sosai ƙwarai na wancan lokacin.
Yawwa, to su za ka iya cewa suna da wannan baiwar sama da adawa, saboda wa samudan ladhina jabu sakhra bilwat, su kuma suna keta dutse su tsaga shi su yanka shi saboda su fitar da gida, su fitar da abubuwa masu banƙaye da sauransu.
Jabu sakhra bil wad. Gidaje na ƙasaita kuma kamar yadda Allah ta'ala a wani wuri yake cewa tanhituna min aljibali
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, min
Jibali buyutan.
buyutan farihin.
aljibali buyutan farihin, kuna masu alfahari, kuna masu
Ƙwarai.
Wannan garin ai Malam Abdulmajid kusan gwamnati ta killace shi ma
farin ciki. Eh, yawwa, ta killace shi
Ƙwarai.
in ka zo gurin da
Eh.
ƙwarai kuwa.
takarda da izini da yake mu a tafiyar ɗalibai
Ƙwarai.
Yawwa, a tafiyar ɗalibai Allah ya sa mun je mun ga wannan abun.
aka shiga ana bayanai.
Kuma in baka manta ba ma Musa, za ga har wasu turawa ma da mutane da ƙasashen duniya suna zuwa domin su
Sosai sosai suna zuwa.
Suna zuwa sosai.
gani. Kuma ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi ta yankin wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani abu da ke nuna cewa tabbas yana nan yankin Saudiya, annabi ya taɓa bi ta yankin wurin, ya ga sahabbai haka suna ɗan kallo, suna ta ƙoƙarin wato su samu ilimi na abin nan.
Ƙwarai.
Sai manzon Allah yake ce musu ai yanda al'amarin yake, idan ka zo wucewa ta wani wuri da Allah ya yi uquba, to gaggawa ake a wuce, ba a tsayawa a ce bara abin nan, saboda tsoro Kada wannan hukuban ya zo ya same ka, saboda haɗarin ko kuma wato girman Allah subhanahu wata'ala a zukatan sahabbai da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Wannan ta sa suna gaggawa, amma mu za ga an tafi da kyamarori da meme, mutane suna ta ɗaukan abin nan ba sa tunani.
An je ana ta ɗaukan hoto. Ya zama kamar wani wurin towa haka, wurin yawon
Buɗe ido.
Yawa wani abin
buɗe ido,
Tourism.
buɗe. So babu laifi in ka je haka cikin gaggawa ka kalla ka ga irin wato fasaha shekaru 1000 baya wanda aka ba ire-iren waɗannan mutane da sauransu.
tourism. Ƙwarai.
So wannan su ne Samudawa.
Kuma kaga hatta ai su kansu Qurayshawan Allah ta'ala ya ba mu labari cewa ai wurin hanyar wucewansu ne. Ƙwarai. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layl.
Yawwa, kuna wuce musbihina wa bil-layl, ƙwarai kuwa
Bil-layl.
Ƙwarai.
mutanen abin da ya shafi Lutsu da sauransu. So wannan su ne Qurayshawa, Allah subhanahu wataala ya ba su hikima da fasaha. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad.
Jabu sakhra bil
Aka kuma kawo misali shi kuma na kurkusa. Wato yanda Alkur'ani ke jero abin galibi a lokacin da yake tattaunawa akan kissoshin magabata, ana farawa ne da mafi nisa, sai da wanda ke bin sa, sai kuma mafi kusa, sai magana akan abin da ya shafi Fir'auna.
Na'am. Annabi Musa da Fir'aun, na'am.
Shi ma kaga Fir'auna wato ya zo ne bayan Annabi Hud da Annabi Saleh, sai kuma wato su Fir'auna, Annabi Musa ya zo daga baya, sai Annabi Isa da sauransu.
Annabi Salih, na'am.
Shi kuma Fir'auna wani mutum ne wato mai ban mamaki, wanda shi ma a cikin rayuwarsa akwai izina mai yawa wanda mumini zai ɗauka. Na farko dai shi ma ya mallaki fasaha na zamani, yana da turaku, yana da manya-manyan gine-gine da abubuwa wanda yake amfani da su na azabtar da mutanen da suka ƙi masa biyayya, da kuma abin da ya shafi jin daɗin rayuwa. Duka Allah subhanahu wata'ala ya yassare ma Fir'auna waɗannan abubuwa. Wa Fir'auna zil autad, wannan shine wato shi ma yana da turaku. Malaman tafsir suka ce waɗannan turaku da waɗannan gine-gine da Fir'auna yake da su manya-manya, wasu suke cewa ana amfani da su ne wurin a kafa mutane. Idan mutum ya yi masa ba daidai ba, sai kawai a yi hangin ɗin shi, a kyafe shi a jikin wannan wato turaku da aka ajiye saboda azaba da sauransu.
Subhanallah.
Wasu suka ce kuma a kan shi ne ake ɗaura mutane domin a datse musu kai. Wasu kuma suka ce a'a, ofis ɗin shi ne ma da wasu abubuwa da ya mallaka a can ne ake hawa a je a zauna abin nan.
Subhanallah. Kamar wata fada shi kenan.
Yau kamar wata fada ce wannan abin nan ɗin, kamar yadda yake faɗa ma wazirinsa Hamana, ya Hamanu bin li Sarhan la'alli ablughul asbab, a yi min gidan sama babba wanda zan iya isa zuwa ga sama, sararin samaniya, zuwa wurin ubangijin Annabi Musa.
Na'am. La'alli ablughu al-asbab.
Saboda haka babban abin da mutane suke alfahari da shi a cikin wannan zamani, musamman a wannan zamani, duk wata ƙasa mai ƙarfi ko kuma duk wani mutum mai ƙarfi zaka ga yana alfahari da abubuwan da ya mallaka na makamai ko jiragen yaƙi ko wani abu makamancin haka. Sai Allah subhanahu wata'ala yake nuna ma mutane cewa wato an samu mutane fa shekara aru-aru baya, dubunnan shekaru, waɗanda in takaman ku ci gaba da sauran sun Allah ya yi niyya lokaci ɗaya zai gama da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Ƙwarai. In taƙamakku ci gaba ne. Gaskiya ne.
So wannan shine abin da ya faru da Fir'auna.
Ƙwarai.
Abin nan shi ma ya yi ɗagawa a bayan ƙasa, alladhina taghaw fil bilad, sun yi ɗagawa don har ya kai matakin da ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ma ubangijin ku wanda ya fi wato girma, ya fi cancanta ku bauta mawa, a lokacin da Annabi Musa ya zo yana mai magana akan Allah subhanahu wa ta'ala.
Taghaw fil bilad, na'am. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai. Sosai, ƙwarai. Gashi Allah ta'ala yana ba mu labarin irin girman kan da ya yi a ban ƙasa, ya ce inna fir'auna ala fil
Ala.
Ala fil ardi.
ardi wa ja'ala ahlaha shi'a. Yayi girman kai, yayi ɗagawa a ban ƙasa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma fa aktharu fiha al-fasad, banda maganan ɗagawa da girma da suka nuna a duniya, to kuma akwai fasadi, ɓanna, sun kashe jini, sun yi kaza, sun yi kaza.
Na'am.
Zamanin Fir'auna wato abu ne mai sauƙi kawai, misali a ce an kakkashe jarirai kamar 100,000, an yanke su kawai an gama magana.
Subhanallah.
To kaga jariri misali me yayi a duniya, me ya laifinsa?
Gaskiya ne, me laifin shi?
Subhanallah.
Ba a da yaƙini, ba a da tabbas cewa idan ya taso zai zama threat ko kuma wani
Wani barazana.
Barazana.
barazana ko wata matsala ga abin nan.
Ƙila ya bi shi ma kawai.
Kila ma ya bi shi, shine ma galibin abin da ke faruwa, amma zai yanke maka jarirai.
Sosai, ƙwarai, sosai.
Mata ko da abin da ya shafi Banu Isra'ila, wannan kam wato wulakanci kan wulakanci ake musu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa yastahyuna nisa'akum,
Ana bautar da su. Yuzabbihuna abna
Yuzabbihu.
yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna bautar da matanku, suna rayar da su domin su bautar da su.
nisa'akum. Ƙwarai.
Malamai suka ce to yankawan shine laifi ko har rayar da matan shi ma laifi ne?
Malamai suka ce ka rayar da mace, ka batta, ka ƙi kashe ta, amma ƙarƙashin baƙin wulaƙanci, wannan shi ma ba ƙaramin azaba ba ne.
Ƙwarai.
Shi yasa aka lissafa shi a cikin manya-manyan laifuka na Fir'auna. Sai a kashe uba, a kashe namiji, a yanka jariri, ita kuma macen sai a batta da ranta saboda a bautar da ita ta zama wulaƙantacciya a ban ƙasa.
Na'am.
Shine fa aktharu fi fasad fasabba alaihim rabbuka sautu azab. Daga nan kawai sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da wata bulaliya na azaba. Malamai sun tattauna akan me yasa aka yi amfani da as-saut. Ibn Atiya yake cewa an yi amfani da shi ne saboda a nuna maka shi wannan azaban da aka yi mutanen Fir'auna a duniya bai kai komai ba in an yi muƙaranan shi da azaban kiyama, bai wuce kawai kaman bulala ba.
Na'am.
Zamakhshari shi kuma yake cewa an yi amfani da sautu azab ne saboda a nuna maka maimaituwan azaban, saboda ai bulala za a yi ta yi ne ana azabtar da kai.
Za a yi ta maimaita ta ne ƙwarai. Na'am.
Saboda haka aka azabtar da mutanen Fir'auna lokaci bayan lokaci, haka aka yi ta musu wato azaba har zuwa lokacin da aka halakar da su.
Na'am.
Saboda haka a nan wurin akwai abin lura. Abin farko shine ka fahimci cewa duk girman azabar duniya to bata kai wato azabar lahira ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace.
Na'am. To ina ga za mu dasa aya a daidai wannan gabar, Malam Abdulmajid.
Na'am.
A shiri na gaba sai mu karasa zuwa ga sauran ayoyi. Lalle waɗannan ayoyi da muka ji bayani a kansu ayoyi ne masu waɗanda suke cike da wa'azi da kuma abin ɗaukar izina. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya sa muna daga cikin masu wa'aztuwa da irin wannan wa'azi mai girma da ya zo a cikin wannan ayoyi. A gurguje, tambayar mu ta wannan shirin ita ce Allah subhanahu ta'ala ya ambaci a cikin wannan sura, ya ce irama zatil imad. Me ake nufi da irama zatil imad? Wannan ita ce tambayar mu ta wannan shiri. Masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu dakata, sai Allah ta'ala ya sada mu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amintu na nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahako ba dan iyawa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Karo dubu na salati da bai ƙidayo ba, gun wanda alkadarinsa ba zai misalto ba, khairul anami da bai taɓa kuskure san ba, da ɗiyan gidansa da ma.